Ya fi ba watakila a ce a jira a tare gaba.
Gaskiya ne, Laraba suke cewa asabur tayyib asabur muftahul farj. Shi jinkiri abu ne mai alheri, kuma ina zuwa da alheri. Amma fa ba a ce kuma kaiwa in an zalunce ka kakkara ma zaluncin ka ba. Ubangiji ya baka certificate. Idan za an zalunce ka, to kara ma zalunci daidai wannan aka yi maka.
To ai idan maka ai ba cewa ne an yi zalunci ba.
Amma kuma in ce Wa kuma
cewa ne idan yau Barau da kansa ya gamsu ya ce eh, a yi wa Abba kara, an bayar da shi, shi ne dan takara, aka ba shi tikitin.
To wannan kuma ai bai zo ba, ballanta na mu yanke hukunci.
Idan misali haka ta faru, ka yi yadda zaka zo ka tallata Abba?
A'a, wannan kuma ba ai babu wani dan mahalukin dan adam da za a kama sabon abu wanda bai yi nazari a kansa ba, kawai ya fada bub a cikinsa. Wannan jahilci ne.
Sai ka yi shawara kenan.
Kwarai da gaske, sai na yi shawara ko da da zuciyata. Bare ina da mutane waɗanda har yanzu suke koya mun siyasa, suna nan a cikin zaure. Kuma ina da malamai, wasu sun mutu, Allah Ubangiji ya ji kan Baba Alasan Hakuri, malami na ne, ina koya mun siyasa, Allah ya gafarta mu. Kuma har yanzu ka san wani abu, wallahi ina tare da iyalinsa. Duk abin da ka sani, in dai na ji kuka, zan yi iya ƙoƙari na, saboda ya girmama ni. Lokacin wancan karan, a lokacin ANPP, lokacin da ɗan zago ya kai ni ƙara aka ɗaure ni a prison, wallahi daga can ya taho ya zo inema mun waje a prison ɗin, ye kaza, ye kaza, ye kaza. Baba Alasan, Allah ya gafarta masa, ba zan taɓa mancewa da shi ba. Shi yasa iyalinsa ba na mancewa da su. To haka ake son ɗan siyasa ya zama mai alkawari.
Amma sai ka yi tuntuɓa a gurin su manyan ka kenan?
Sai na yi tuntuɓa, sai na yi tuntuɓa tukunna, sannan sun yanke hukunci su ce abin da ya kaza shi ya kaza. Har yanzu ni ɗalibin ilimi ne na siyasa.
To idan yau sai ka yi tuntuɓa, sai ya zama duk waɗanda za ka yi tuntuɓa su ma sun ce eh, lallai a je a yi Abban nan.
To shikenan, idan an ce a je a Abba, ni kuma har yau sai in amfani da nazarin kaina da tunanina. Ka fahimta, tunda tunani
Ni kwamanda ne da alama kujerar naki dai zaka hau kenan ko ma ina?
Ai in gaya ma, to ai mu dama yan NEPU haka muke, yan PRP haka muke, kujerar naƙi muke hawa idan ba gaskiya aka zo da ita karara ba. Ba ma yarda da ƙarya da yaudara irin ta waɗannan 'yan siyasar zamani.
Amma kuma siyasar ta yarda da sasanto da daidaito.
Eh, komai ma da ka sani ya yarda da saisaito da daidaito, amma kuma duk abin da ka sani ya yarda ka nemi haƙƙinka, ya yarda ka ce in, ya yarda ka ce a'a.
To abin da haƙuri bai bayar ba kuma rashin haƙuri an ce baya ba da shi.
Ai akwai abin da rashin haƙurin ma ina ba da shi, Alhaji. Me yasa?
Yanzu wannan fito na fito ta shi za ta ba Barau takarar gwamna.
Ina zuwa. Me yasa? Ai ana Ina zuwa. Yanzu kamar waɗannan mutane, waɗannan 'yan ta'adda na Najeriya, kaga haƙuri ba zai ba da kwanciyar hankali ba. Dole sai an yi fito na fito da su, an yaƙe su, an fi ƙarfin su, sannan a zauna lafiya. Kaga nan rashin haƙuri ya yi amfani, amma haƙurin kuma a nan wajen ba zai yi amfani ba. Yawwa.
To lokacin mu ya kusan karewa, a gurguje.
To.
Menene muhimmin sako da Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda ke son al'umma su sani?
Muhimmin zaɓe, ina muhimmin menene?
Sako.
Saƙo, ina faɗa wa talakawan jihar Kano da talakawan Arewa, wajibi ne shugabanninmu su ringa mana adalci. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, ka yi mana adalci, saboda adalci shine ƙashin bayan zaman lafiya. Rashin adalci shi yake kawo fitina a ko ina a duniya. To muna fatan kai mana adalci a matsayinmu waɗanda muka zaɓe ka, kai mana adalci domin ƙasa ta zauna lafiya. Addu'a muke ga ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Dukkan abin da zai kawo matsala a ƙasarmu Najeriya, ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu kariya tare da shugabanninmu. Shugabanninmu muna roƙon Allah ka ba su ikon yin daidai, ka ba su ikon yin gyare-gyare da suke kurakurai. Allah ka ba su ikon su yi mana adalci, mu kuma Allah ka ba mu ikon mu musu biyayya. Allah Ubangiji, ka zama gatan Barau. Allah ka zama watan mai kula da Barau. Allah Ubangiji, ka karɓo wa Barau ‘yancinsa na wannan talakawa suke son sa. Ubangiji, dukkan abin da yake da alheri, ya Allah ka karɓi Barau a kansa. Ya Allah, duk waɗanda suke so su ga bayan Barau, Allah ka ga bayan su, Allah ka ruguza su, Allah ka karya su, dan kai ne alƙawi. Ubangiji, muna son Barau saboda adalci, ba dan wai ina Barau ba. Allah ka taimake mu, Allah ka rugurguza mukiyan Barau, Allah ka karya su, Allah ka riko da hannayen Barau. Daga ƙarshe muna fatan alkhairi a ƙasarmu Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.